To ko a wani hali yake a yanzu haka da ya shiga hannun 'yan sanda, wato wannan yaron da ya hau sama a jihar Kano? Sunansa Ibrahim Abubakar, ɗan kimanin shekaru 19 ne da haihuwa, kuma ya taso ne tun daga jihar Adamawa ya zo jihar Kano, ya hau can sama, inda jami'an tsaro suka zo 'yan kwana-kwana da kuma jami'an 'yan sanda suke tambayarsa cewa ya yi haƙuri kada ya kashe kansa.
Ka yi haƙuri ka sauko, duk damuwanka sai ka gaya mana. Idan har akwai wanda kake son gani ne, ka gaya mana, mu za mu amfani da kuɗinmu mu nemo shi.
Buɗe bakinsa sai ce yana son ya ga Abdul BK. Sai dai kafin ya sauko, abin da ya faru a gurin shine tuni wasu sun riga sun haɗa kabari na wannan yaron, kuma suna cewa idan ya faɗo ko sallah ba za su yi mishi ba, za su jefa shi a cikin wannan kabari.
Ana haƙa mai kabari, ana haƙa mai kabarinsa.
Amma daga ƙarshe Abdul BK na zuwa aka caccaɓo shi ya sauko kamar yadda kuke gani. Abdul BK dai mutum ne wanda yake ba da kyaututtuka ga mutane, kuma kamar yadda na faɗi content creator ne, kan ba da kyautar kuɗi, kyautar iPhone da sauransu. Ba ma mutane cikin gari kaɗai ba, a yakan ma ba celebrities. Idan ba manta ba, akwai lokacin da ya ziyarci jarumi Adam A Zango a lokacin da yake kwance a asibiti bayan ya yi hatsari, ya ziyarce shi har Adam A Zango ke masa ba'ar cewa
To ni ma yau dai alheri ya zo kaina. Yau mutumin ya zo min da wasu dunkulalen kuɗaɗe. Aƙalla kusan miliyan 80. Eh, don haka ku shaida. Eh, ku shaida, ku sa ido. Za mu nuna muku adadin kuɗin da kuma cek ɗin. Kar ku damu.
Hakanan ya taɓa baiwa fitaccen content creator ɗin nan, wato Bado, kyautar kuɗi naira 800,000.
A yau ne zan ba wa Bado kyautar naira 800,000.
Wallahi ƙarya ne. Ko jan duma e. A wallahi wallahi prank. A Ka bari, wallahi ina sa rai a kuɗin, wallahi za a samu matsala.
Bana prank. Ba matsalan me? Wannan kyauta na baka, ka kashe su, za a ƙara ma wasu.
Wannan ba shine karo na farko ba da ake samun matasa suke yin wani abu saboda soyayya ga Abdul BK. Domin ko a baya an taɓa samun wani matashi da ya zana sunan Abdul BK ɗin a hannunsa, sannan kuma ya zana a ƙafansa kamar yadda kuke gani.
Amma me yasa ka yi irin wannan rubutun, abokina?
Kawai dai soyayya ce wallahi, ba wani abu.
To da wasu ma da dama, wannan matashin da ya ɗare sama, halin da yake ciki shine 'yan sandan jihar Kano sun ɗauke shi sun tafi da shi wato headquarters da ke Bompai, an ba shi abinci saboda tsawon lokacin da ya share bai sauko ba, ko kuma tsawon lokacin da ya share yana sama, yasa suka yi tunanin yana fa jin yunwa. Abin da aka fara yi shine aka ba shi abinci ya ci, sannan kuma aka tafi da shi asibitin wato headquarters 'yan sanda na jihar Kano domin a je a binciki kwakwalwansa ko kuma a binciki lafiyarsa. 'Yan sanda za a iya jinjina musu a wannan guri ƙwarai da gaske na cewa sun yi ƙoƙari. Na farko shine an ba shi abinci ya ci, na biyu kuma an tafi domin a duba lafiyarsa. Sai dai sun yi gargaɗi kada wani ya tunanin cewa zai je irin wannan abu, domin ya saba ma dokar ƙasa kuma laifi ne babba. Idan kuma ka shiga hannu, to Allah kaɗai ya san abin da zai faru da kai. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kiyaye na gaba.